Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Wannan mulkin zalunci da tauye haƙƙi da ake a ƙasar Hindu yana damun kowa. Idan ka yi magana kuma a saka dakaru su yi maka ƙawanya har sai sun kawo ƙarshen rayuwarka. Don haka jama'a suna cikin baƙin talauci da rashin tabbas na rayuwa. Wannan dalilin ya sa ko da ta sha wahala wajen yin bara ba ta samu ba, ba ta damuwa saboda ta san halin da jama'a suke ciki, su ma suna cikin halin fatara da talauci a ƙasar. Haka dai almajira Harsum ta ci gaba da renon Salhim har ya tasa ya zama ɗan shekara 4. Ta shaƙu sosai da shi, tana masifar son shi. A iya zamansu bai taɓa kawowa ba ita ce ta haife shi ba. A yanzu ko bara za ta fita tare da Salhim suke fita. Tun yana ƙarami ya iya bara kuma ya san cewa uwarsa ba ta da wata sana'a da ta wuce bara. Amma wajen da matsalar take, mutanen ƙasar Hindu suna fama da tsananin talauci na mulkin azzalumi Sarki Mazwan. Duk abincin gona da mutum ya noma a ƙasar, to kaso 2 cikin 3 na sarki ne, kuma duk da haka sai ka biya haraji mai tsoka duk ƙarshen wata guda. Kai ba ma ɗan gari ba, hatta baƙo idan hanya ta biyo da shi ya zo giftawa ta kusa da birnin Hindu, sai an tsare shi ya biya harajin sarki. Idan kuma ya ƙi biya sai a kama shi da ƙarfin tsiya a mai da shi bawan sarki, kuma idan yana da mace da sauran dukiya duk sun zama na Sarki Mazwan. Idan kuma ya yi wa sarki wata baƙar magana, take za a yanke masa hukuncin kisa, za a buga masa makami a kashe shi. Idan an yi masa da sauƙi shi ne za a yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan maza. Don haka a tarihin masarautar Hindu tun da aka kafa ta ake yin sarakuna tsawon dubbannin shekaru ba a taɓa yin azzalumin sarki kamar Mazwan ba. A shekarun baya da suka gabata akwai ranar da Sarki Mazwan ya taɓa fita rangadi da kansa. Ya sa aka saka masa hemomi a bayan gari, ya zauna yana shan iska, fadawa suna fadanci. Suna zaune sai ga wani matafiyi da matarsa suna tafiya cikin natsuwa da kamala. Tana haye a kan raƙumi, shi kuma yana ƙasa yana janye da ita. Ko da Sarki Mazwan ya gansu, sai ya duba zuwa ga dakaru, ya ba su izinin maza su gabato masa da wannan matafiyan. Ai kuwa kafin ya kammala rufe bakinsa, har ma sun cika aikinsu sun ƙarasa gaban matafiyin suka dakatar da shi. Ya ɗaga kai yana kallon su ɗaya bayan kamar ba zai yi musu magana ba. Zuwa can ya ce musu, "Menene ina kan hanyata ta tafiya za ku dakatar da ni?" Dakaru suka kalli juna suka bushe da dariya. "Mu ‘yan aike ne daga sarki, mun zo amsar harajin hanya." Mutumin mai suna Sham ya kalli dakarun su duka cikin alamun jarumta ya ce musu, "Ku koma ku faɗa wa Sarki Mazwan cewar ni Sham ba zan biya haraji ba, sai dai ya yi amfani da ƙarfin dakarunsa ya amsa." Jin wannan kalamin ya sa dakarun suka zara makamansu suka saka shi a tsakiya suna kewaya shi. "A hirɗinka ɗan saurayi, giggiwa ba taka ba ce. A gaban mashahurin sarki, da ka biya haraji ka wuce da ya fi maka tsayawa yin taurin kai." Wani ƙaton ya ce masa lokaci guda yana tunkararsa cikin alamun fushi na zuciya yana ƙarasawa ya kai masa sara da nufin ya raba kansa da jikinsa da mugun makaminsa. Sai ga ya yi zamiya cikin sauri ya bar wajen saran ya wuce. Ya zara takobinsa shi ma take ya yi wa wannan ƙaton tsargen kaɗanya ya raba shi biyu. Kowane sashe ya faɗi ƙasa, jini ya soma kwaranya ƙasa. Ganin irin wannan mummunan kisan da ya yi wa wannan ƙaton sai ya fusata sauran dakarun suka yi ɗauki a kansa. Su duka nan fa kasuwar yaƙi ta soma ci, cinikin rayuka ta soma wanzuwa. Duk wajen da Sham ya saka kai sai dai ka ga kawuna suna tashi sama kamar tsuntsaye. Jini yana ta fantsama a wajen. Kafin wani taƙin lokaci ya yi wa dakarun Sarki Mazwan kaca-kaca. Amma hakan bai fusata su ba. Yana kashe su suna ƙara dannowa. Haka ya yi ta ɗauki ba daɗi da su. Shi kuma Sarki Mazwan yana zaune a can cikin Hemomin da aka saka mishi yana kallon wannan gumurzu da wannan sadaukin yake yi, ganin yadda yake masa ɓarna, yake ƙarar masa da jama'a, ya sa ya yi tunani idan ya bar shi zuwa wasu daƙiƙai babu shakka zai yi masa mummunar ɓarna. Hakan ya sa ya juya ya kalli badakaran da ke kusa da shi, ya miƙa masa hannu alamar ya ba shi takwabinsa. Cikin gaggawa ya zara takwabin ya miƙa masa. Ya tashi tsaye yana juya ta a hankali a hannunsa. A lokaci guda kuma ya yi wata fitar burtu a guje ya yi ɗauki a kan Sadauki Sham, yana zuwa ya kai masa sara a kaikaice. Sham bai ga zuwan shi ba, hakan ya sa kafin ya ankara Sarki Mazwan ya yi masa wani wawan sara a hannu. Take wajen ya buɗe, jini ya soma gudana. Saran sai da ya saka Sham ya yi baya can ya faɗi ƙasa. Sarki Mazwan ya dube shi cikin ƙasƙanci yana ci gaba da juya wuƙar da take hannunsa. Ba na son ɗaukar makami a fagen fama, don haka yana nufin rayuka da dama za su salwanta idan na fito da makamina. Sarki Mazwan ya ƙarasa magana. Da ƙyar Sham ya dafa ya tashi saboda saran ya galabaitar da shi. Ai tsoro shi yake sa wa ‘'yan maza suna bin cikin duhu. Da ka san kai jarumi ne sai ka bari mu yi gaba da gaba da kai. Sarki Mazwan ya shafa goshinsa. Ka yaro ne, ai kuwa babu shakka yaro bai san wuta ba sai ya taka ta. Don haka kai yanzu ka zama riba ta ce sai wani ba kai ba. Ya yi nuni ga dakarunsa. Maza ku kamo shi cikin sarƙa. Sham yanzu ba shi da wani kuzari saboda saran da Sarki Mazwan ya yi masa. Irin saran da babu shiri. Ya so turjewa amma bai samu ikon yin hakan ba. A haka dakarun ƙasar Hindu suka kama shi suka saka shi cikin sarƙa. Sarki Mazwan ya koma cikin himar shi ya zauna yana kallon Sham da aka kama. Wasu suka kama raƙumin aka kwantar da shi, aka kamo macen da take kai. Aka gabatar da ita gaban Sarki Mazwan. Ya duba ga fuskarta ya ganta kyakkyawar mace ta gaban kwatance, tun da ke bai taɓa ganin kyakkyawa kamar ta ba. Ya sunanki? Ya tambaye ta. Ta ɗaga kai cikin nuna tsana da ƙyamarsa ta ce, Menene amfanin sanin sunana bayan babu amfanin da zai yi maka? Sarki Mazwan ya bushe da dariya ya ci gaba da kallonta. Can ya tashi daga kan karagarsa ya ƙarasa har zuwa wajen da take ya dube ta a karo na biyu. Ya sunanki? Ya ƙara tambayar ta. Wahala da uƙuba ba zai saka ka ji sunan da ba zai maka wani amfani ba. Ya dube ta. Wannan karon babu fara'a a kan fuskarsa. Idan kin ƙi faɗa min, ni sai in baki suna. Daga yau sunanki Hasma, kuma na mai da ke sadakata. Shi kuma mijinki zan saka a ɗaure shi a gidan yari, ɗaurin rai da rai, kuma kullum sai an gana masa azaba. Sham ya ɗago kai cikin sauri jin abin da Sarki Mazwan ya faɗa. Take idanunsa suka kaɗa. Ya dubi matarsa ya ce mata, Kin ga yadda Allah ya mai da mu, ki zama mai tawakkali akan wannan ƙaddarar da Allah ya jarrabe mu da ita. Da ikon Allah waɗannan za su samu nasara a kanmu ba. Ita ma hawaye ya soma gangarowa daga cikin idanunta tana kallon mijinta Sham ta ce, Ai na yarda da ikon Ubangijin Musulunci kuma ina da yaƙinin ba zai bari wannan azzalumin ya samu nasara a kanmu ba. Kai ka san cewa sun kashe maciji ne ba su sare kansa ba. Sarki Mazwan ya bushe da dariya jin abin da ta faɗa. Kina da matakin da za ki ɗauka kenan a kan wannan abu da na yanke a kan? Ya ƙarasa magana yana mai ɗora hannunsa ɗaya a kan ɗaya. Na kuma yi imani yanzu da za ku zagaye wannan duniyar zan bi ku har sai na kamo ku, sannan zan daina farautar ku. Ya yi murmushi tana kallonsa. Wannan karon cikin jarumta ta yi magana. Ka yi sani babu makawa sai na kuɓuta daga hannunka ba a ƙarƙashin makaskanci kamar ka ba. Koman daren daɗewa sai na dawo. Sarki Mazwan ya bushe da dariya ya dubi dakarunsa ya ce, Ku ji fa, wai za ta kuɓuta daga hannuna. Sai na ji maganar kamar tatsuniya. Dakarun suka bushe da dariya. Shi lokaci baya ƙarya, su kuma mashahuran jarumai ba a taɓa kama su a hannu su dawwama. Don haka duk daren daɗewa sai mun kawo ƙarshen zaluncinka. Sarki Mazwan ya dube ta da ƙananun idanunsa, ya taka a hankali ya matsa zuwa wajen da take ya tsugunna, ya kamo gashin kanta ya cizge sumarta ya ce mata.
Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi akan YouTube. Mun gode.